Hanyar magance cutar ciwon siga wato diabetes da ganyen tumfafiya ba tare da ci ko shan ganyen ba. Idan aka samu ganyen tumfafiya wannan, sai a juya bayan ganyen nan kenan, inda za a gan shi yana da fari-fari, ba nan saman ganyen ba, bayan, sai a shimfiɗa a tafin ƙafa, bayan ganyen ya taɓa tafin ƙafar shi marar lafiya. In aka shimfiɗa sai a saka safa. In aka saka safa, in ganye guda ɗaya ya wadatar ya rufe kafan, alhamdulillah. In bai rufe ba, a sake samun wani ƙarami sai a saka. Duka tafin ƙafa biyun duka za a yi. Idan aka saka sai a sa safa tun safe, ba za a cire ba sai da daddare. Da daddare a cire bayan an yi wanka, sai a sake tsinkan wani sabo a ƙara sawa. Haka za a yi ta yi kullum kullum na sati 2 a jere. Da izinin Allah, in dai matsalar diabetes ne, an warke har abada da izinin Allah subhanahu wata'ala. Idan an zo alwala sai a cire sai a sake mayarwa. Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi ga mutumin da yake sallah. Amma ana son a saka shi tun safe har dare. Ba a so a dinga yawan tattaka kafar a yayin da aka saka maganin. Son samu kar a yawaita zirga-zirga. Wannan sako yana zuwa muku daga Hadara ta Abdurrashid Adam Ahmad Dan Baiwa. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.